Aljan.
‘Yar malam ko ‘yar aljan, ‘yar malam ko ‘yar aljan, wace ce? Shin wai ‘yar malam ɗin ce?
Malam Adam. Awon lafiya. Lafiya ƙalau wallahi. Ka yi haƙuri da duk abin da zan gaya maka. Ka duba girman Allah, ka duba girman Annabi Muhammad, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na san ka san abin da ya faru da iyalina, kuma Sila ɗan uwanka ne. Ina matuƙar son matata fiye da tunaninka, amma muƙaddari ya ƙaddara, kuma haka na haƙura na rabu da ita. Ina roƙonka ka duba girman Allah, ka duba girman manzon Allah, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, ka bar min Salmat. Ina son Salmat fiye da yadda kake son ta. Dalili kuwa, san da nake wa mahaifiyarta shine na ninka shi da san da nake mata, na haɗe shi wuri ɗaya nake son yarinyar nan. Ba na so na rasa Salma a cikin rayuwata. Don Allah, don Annabi ka yi haƙuri. Ina mai roƙonka.
To baba, na ji duk abin da ka faɗa. To amma ina son na gaya maka cewa Salma tana da muhimmanci a rayuwata. Na san cewa an samu damuwa da matsaloli a baya. Amma insha Allah za a gyara. Haka ba zai sake faruwa ba.
Adam, ka yi haƙuri. Na san ka fahimci abin da nake nufi. Ina ƙara roƙonka don Allah, don Annabi ka yi haƙuri ka bar min Salmat. In na ganka ina tunawa da abin, zuciyata tana ƙara tashi.
Me ake ɓoye min ba a san na sani ba. Na bi hagu, na bi dama.
‘Yar malam ko ‘yar aljan, ‘yar malam ko ‘yar aljan.
Ni a gaskiya ban yadda Riyama ta mutu ba. Riyama tana nan a raye. Na yi alkawari sai na binciko duk inda Riyama take, ko da kuwa zan rasa raina.
Kai, ba hana ka zuwa ƙofar gidan nan ba? Ko ba na buƙatar gaisuwarka. Salmat ba ta sanar da kai ba na buƙatar ganin ka a ƙofar gidan nan ba?
Baba, ba wajen Salman na zo ba.
Ina jin ka.
Na zo wajenka ne don mu tattauna wata magana.
Ka san maganar da za ka gaya min, ka san kalmar da za ta fito daga bakinka. Don ka gaya min wa daidai ba, to ranka zai ɓaci kuma za ka bar gurin nan da ɓacin rai. Ka san da wannan.
Baba, Maganar da zan faɗa maka shine zai bada tabbacin cewa za ka ban auren Sainat.
Ka ji shirman banza, shirman wofi, irin lissafi irin naku na ƙananan yara. Tashi ka bani guri da Allah ta yi. Can banza nan cikin wofi.
Bincike nake yi.
Yar malam ko yar aljan. Yar malam ko yar aljan.
Gaskiya wannan Da bala'in zafi.
Wace ce?
Shi sa gaba ɗaya duk almajiransa duk sun gudu. Ba damuwa. Insha Allah na san me zan yi.
Komai na yin faruwa an haɗa ruwa da wuta. Sarƙaƙiyar da ya kulluwa, ta yaya ne zai kwancewa?
Sannu bawan Allah.
Yawwa, sannu.
Taimako nake nema.
Taimako? Wani irin taimako kike nema?
Ruwa nake buƙata da abinci kuma gurin kwana.
Okay. Gaskiya za ki iya samun ruwan sha da abin da za ki ci. Amma wajen kwana ban da tabbaci za ki samu.
Ba damuwa, haka ma yayi.
Yawwa, to ba damuwa, minti 1 ina zuwa ko.
Ga fili ga doki, menene zai yi faruwa?
Dana cire wannan gilas ɗin naku na marasa kunya da ba kwa girmama na gaba da ku. Malam, ina wuni? Ba na buƙatar gaisuwarka. Da na san kai ka aika a yi sallama da ni da ba zan fito ba. Dan Allah dan Annabi, wannan fuskar taka an yi alwala an yi sallah da wannan goshin kuwa? Kuma ka dubi shigarka da kai. Ni wannan shigar a addinin mu ma dai ba mu gamsu da wannan shigar ba ta banza da wofi. Yau dai ku ibi kuɗi da kuna samun kuɗi a banza a wofi ku ringa sayan ƙananan kayan da kuke ganin ya muku, amma mu bai mana ba. Sannan ka duba ƙafarka, wani takalmi da ka sa ka ɗaura ƙafar nan. To in dai har kana son magana da ni, wai Ahmadu Gaya kake ko Musa Gaye kake?
Musa Gaye.
To Musa Gaye, in dai kana son magana da ni, ni zan baka lokaci kai magana da ni yau ina gida. Amma fa sai ka je kai alaula kai sallah. In dai har kai alaula kai sallah, ni kuma na alƙawarin zan saurare ka in ci da abin da ka zo. Wannan ita ce maganar da zan yi zami da kai. Amma wannan shiga taku ta yaran banza yaran wofi kawai.
To ya na iya? Matsalan ma ba yin sallan ba. Yanzu in kwance takalmin nan in yi alwala shi ne asalin babban matsala. To ya za a yi sallah? Amma lokaci dole yi sallah. Za a yi ta masallaci yau ga gaya masallaci.
Yar malam ko yar aljan. Yar malam ko yar aljan. Wace ce?
Wallahi Umma, an samu matsala ne. Wata ce na ganta a wajen nan. Ga ta datti datti, ta bi ta rikice kamar mahaukaciya. Ni abin ma tsoro take ban, kuma tana buƙatar taimako.
Taimako? Taimakon me take nema?
Wai tana sa taimaka mata da abinci da ruwan sha, sannan kuma da inda za ta kwana. Amma dai gaskiya na ce mata za ta samu ruwan sha da abinci, amma maganan wajen kwana ba za ta samu ba.
Yanzu ta nemi taimakon abinci. Kai, ka ma san mahimmancin taimako kuwa? Mutumin da ya zo gare ka ka taimaka masa, musamman har ta nuna maka ga abin da za ta ci, ya kamata Adam ka taimaka mata.
Umma, yanzu fa ba a taimaka ma mutanen da ba a san su ba. Tunda ba mu san ta ba, kawai mu ba ta abin da za a ba ta ta tafi.
Yi min shiru.
Yanzu za ka je ka shigo da ita ne ko kuma ni in je da kaina?
A zan tafi, ba damuwa.
Zancen banza.
‘Yar malam ko ‘yar aljan, ‘yar malam ko ‘yar aljan, wace ce?
‘Yar malam ko ‘yar aljan, ‘yar malam ko ‘yar aljan. Bincike, bincike, bincike nake ta yi, na tsaya da gaske, tsayin daka shine na yi, burina shine in gano kisan nan waye ya yi. Gashi kowane ɓangare binciken ba a so na yi, wanda ya kashe yayana. Wutar fansa tana ta ci a can cikin zuciya, washin ya za a kai gaci? Akwai ayar tambaya.
Amma ba yanzu ba ne da bai yarinyar nan a nan? Kar da in ce ta yi fushi ne. Ba zan ɗan duba ta ce.
‘Yar malam ko ‘yar aljan, ‘yar malam ko ‘yar aljan.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka gajiya ya.
Yawwa, barka dai, sannu ko?
A da Allah ina tambaya ne.
Allah ya sa na sani.
Ga wata yarinya da kaya yagagge haka da kuma wasu kaya a hannunta ba?
Kai, gaskiya ban ganta ba. Sai dai ka ɗan yi gaba kaɗan, ƙila Allah zai sa ka dace. Amma wallahi ban ganta ba.
To ba damuwa, shikenan.
To shikenan.
Na gode.
To ba damuwa ba, ba damuwa ba. Allah ya sa a dace. Kai, Allah ya kyauta.
‘Yar malam ko ‘yar aljan, ‘yar malam ko ‘yar aljan.
Ya na ga ka dawo kai kaɗai?
Wallahi Umma, na gaji. Babu inda ban je na nemo yarinyar nan ba, ban ganta ba sai gashi. Gaba ɗaya na gaji wallahi.
Yanzu kana nufin shikenan ka bar yarinyar kenan? To, duk inda yarinyar nan ta shiga ta fita, ka nemo ta.
Umma, wallahi ban san inda zan same ta ba.
Yi min shiru. Ka san mahimmancin mutumin da ya nemi taimako a gare ka kuwa? Duk inda ma za ka je ka samo ta, to ka je ka nemo min wannan yarinyar. In kuma kai ba za ka ba, to ni in ɗauki gyale na in je in nemo ta.
Ni Umma, ina zan je in ganta?
Ko ma ina ne, ka je ka nemo min ita.
‘Yar malam ko ‘yar aljan, ‘yar malam ko ‘yar aljan, wace ce?
Haba, wannan wani irin abu ne? Ina kika tafi ne? Tun ɗazu nake ta neman ki. Mu shiga daga ciki.
Na gode.
Sannu da zuwa.
To Umma, hankalinki dai ya kwanta. Yanzu dai gashi na kawo miki ita har gida. Amma gaskiya na sha wahala.
Ni kuma? Ni ka Eh, ni na ce ka zo da ita. Ai in ba dan da ka zo da ita ba, to wallahi da ka samu matsala. Yarinya kyakkyawa kamar wannan? Sannu kin ji baiwan Allah. Yau sannu. Kai baka ga yarinyar ba ne? Yanzu ka ga, ka san abin da za a yi. Shiga ka je ka ɗauko mata abinci da ruwan sha ka kawo ta ci.
To, shikenan.
Sannu kin ji? ‘Yata, ki ije kayan nan, ki buɗe abinci ki ci. An ije miki abinci ke baki ci ba, kayan ma duk kin gaji baki ije kin huta ba. Ko dai kunyan mu kike ji?
A'a Umma, da kun zauna ai zan ci abincin.
Umma, gaskiya ina ganin kamar kunya mace ke ji shi yasa ta kasa cin abinci.
To, kaga, na fahimci haka. Ya kamata mu tashi mu shiga ciki mu barta ta ci abinci don ta samu ta huta.
A'a Umma, da kun zauna.
A'a, bari mu tashi mu ci abinci kai mu shiga ciki.
Umma, kin ga ta ci abincin.
Alhamdulillah, gashi ta cinye. Yanzu kin ga tashi zaki mu je ki yi wanka sai ki samu ki ɗan kwanta ki huta. Ko kin ji ‘yata?
Umma, ni ma zan fita. Ina ganin sai na dawo.
To ya kamata. To, tashi kawo kayan mu je ki yi wanka ko?
‘Yar malam ko ‘yar aljan, a cikin suwa zan zaɓa. ‘Yar malam, ‘yar malam ko ‘yar aljan.
'Yar malam, 'yar malam ko 'yar aljan.
'Yar malam ko 'yar aljan. 'Yar malam ko 'yar aljan.
Ɗaukan fansan yayar Riyama tabbas za ta tabbata a kanku. Wannan wasan da ni za a buga. Wannan abin rubutacce ne. Tarihi zai maimaita kanshi. Mu je zuwa, da ni da ku ne.
Wutar fansa tana ta ci a can cikin zuciya, washin ya za a kai ga ci? Akwai ayar tambaya, lallai akwai sarƙaƙiya a cikin wannan
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Umma, kin fito?
Na fito ‘yata. Ya kuma yau na ganki kin zauna kin yi wani jigun da ke. Ba fara'a ba walwala. Ba na son in ga kin shiga cikin wani hali ba. Ki saki jikinki, nan gidanki ne. Ki ɗauka tamkar mahaifiyarki ce ni. Kin ji ko ‘yata? Ki saki jikinki walwala. Ki ɗan min dariya mana. Yawwa, ko kefa. Ba na son in ga kina cikin wani hali sai in ji nima gaba ɗaya kin sa ni nima cikin wani yanayi. Sannu.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sannu Umma.
Sannu.
Yawa sannu.
Mun ɗan zauna ne muke ɗan tattaunawa ni da ‘yar tawa.
Ya dai to. Da fatan dai ta faɗa miki sunanta.
Eh to, ya kamata yau in san waye sunanta.
Gaskiya ya kamata a ce kin faɗa mana sunanki da kuma labarinki.
Sunana?
Allah ina zuwa.